Ya tsawaita dare. Mumini ɗaya zai ribanta cikin wannan ni'ima. Me yasa? Me a ribar da zaka ci in an takaita yini? Masu azumi sai ka ga in kai sahur nan da nan rana ta faɗi, sai ka sha ruwa. Sannan me a ribar da zaka ci cikin dare, dare ya yi tsawo, shine ka yi mu'amala da iyalinka, ka gaji ka yi kwana, ka gaji ka yi karatun ƙur'ani, sahiya ba ta wa'i ba. In karatun ƙur'ani za ka yi, ka yi karatun ƙur'ani, kana a hizo 2, 3, 4, 5, sannan ka kwanta. In gwabro kake, ka tashi ka yi ta sallah, kuma ka so ka yi sallah asuba. In kana so kuma ka sake komawa, kuma rana ba ta hito ba, sai ka gaji da bacci. Ashe kenan riba ce guda biyu: da rana ka yi azumi, da daddare ka yi ƙiyamun laili. Sai na Umar ce babu wanda ka samu wannan sai mumini. Magabata mutanen kirki sun kasance idan sanyi ya zo suna ta murna, suna ta jin daɗi, saboda sai su ce lokacin ibada ya zo, mu yi azumi da rana, mu yi karatun ƙur'ani da daddare, kuma mu yi sallah da daddare. Babu wanda yake samu wannan, munahuki bai da wannan, kasalalle bai da wannan, wanda bai jin tsoron Allah bai da wannan. Sanadu wanda ba mumini ba sai ka iske ga sanyin duk ya shiga damuwa, sai ce gashi na ban karya ba ma har azhur ta yi, shi bai wani ci wani abinci ba kuma bai azumi ba, ba haka ba ne. Sannan da daddare ya yi kwana, ya yi kwana, ya tashi, ya yi yawo, ya koma ya kwanta, ya tashi, sahiya ta ƙi wayewa. Amma kai mumini da kake da bukatoci wurin Allah subhanahu wa ta'ala, in kana da iyali kai mu'amala da su, ka tai kai wanka, ka yi sallah, cikin sallah ka yi ƙiyamun laili raka'o'i masu yawa, ka yi ta masallaci, ka yi karatun ƙur'ani, ka yi sallah asuba, kuma ka koma barcin ya ishe ka. Saboda haka wannan sanyin yana tahe da hukunce-hukunce masu yawa. Daga ciki Allah maɗaukin sarki ya yi muna sassabci da rangwame. Hadisin Mughira bin Shu'ba, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kasance yana cire ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je cire mishi hufi bayan ya yi arwalla, sai manzon Allah ya ce aka basu, nasa su da arwalla. Kenan daga cikin rangwamen da muka samu cikin sanyi, wanda babu inda za ka samu ne in ba irin wannan lokacin ba da ya yawa, lokacin da mutane suna jin kyamar taɓa ruwa. Wannan hukunci ne ya haɗe kowane lokaci, amma an yi buƙatuwar shi lokacin sanyi, lokacin da mutum zai arwala sai shi shafa bisa ga huffi ko ya shafa bisa ga safa. Huffi shine wata safa ce da ake hwata ko leda irin wadda aka takalmi da ita, kuma ta zamo ta ruhe idon sabu. Haka safa, malamai suka ce ya halatta a yi shafa bisa ga safa ko a yi shafa bisa ga hufi, amma da sharaɗin kamin ka sa su kana da arwalla. Idan ka yi arwalla ka sa hufi ko safa ga sallar asuba ko azahar, in ka zo za ka yi wata sallah, in ka yi arwalla ka zo wurin wanke ƙawahu, ba sai ka cire ba, sai ka sha ruwa ga hannunka, sai ka shahi saman hufinka da hannu biyu na dama, ka shafi kuma na hagu da hannu biyu. Wannan ya ɗauke maka hukuncin da sai ka cire ƙahu ka wanke. Sannan mazauni gida yana da awa 24. Idan ka yi arwalla asuba ka sa huffi ko ka sa safa, ya halatta ka yi ta shafa duk lokacin da za ka yi arwalla har sallar isha'i. Amma in ka yi kwana ka tashi, kenan ka ƙare yininka gaba ɗaya da dare, to bai halatta ka sake shafa sama, sai kuma ka sake cirewa ka wanke. Haka kuma wanda ya janaba bai shafa bisa ga hufi ko kuma safa, sai ya yi mi, sai ya cire ya wanke. Matahi shari'a ta bashi ta mai rangwame ya yi kwana 3 da yini 3 yana shafa akan hufi. Idan yanzu ka tashi za ka yi tahiya kila yanzu da azahar, ka yi arwala ka sa hufinka, To za ka yi kwana 3 baka cire shi ba, duk ka zo arwalla shafa za ka yi sama, amma da sharaɗin janaba ba ta kama ka ba. Idan janaba ta kama ka, sai ka cire gaba ɗaya ka yi wanka, sannan ka sake sawa. Shi ko mazamni gida an ba shi yini guda da kwana guda. Kamar yanzu in ka yi wanka ko ka yi arwalla da asuba, ka sa hufi ko ka sa safa, ka yi sallah asuba, in ka zo ka kila ka je ka kwanta, in kana kwanta kai kalula, azahar ta yi, in ka tashi, muddin wannan safa ko hufin yana cikin ƙafafunka, tusar da ka yi da kashin da ka yi da hitsarin da ka yi duk bai hana ka yi shafi sama. In za ka yi sallah azahar, in ka je ka kama ruwa ka hito, ka yi arwalla da ka saba, amma in ka zo wajen ƙawahu shafa kawai za ka yi. Ya halatta ka yi wannan ga sallar azahar, ka yi ga sallar la'asar, ka yi ga sallar magariba, ka yi ga sallar isha'i. Amma in asuba ta zo, kaga yini kwana kwana ya kare kenan, to dole sai ka yi mi, sai ka cire, ka sake yin arwalla, sannan ka sake sa hufi, kuma ka sake ɗaukar yini ɗaya da kwana ɗaya. Wanda yake mazauni gida yana da rangwamen wannan, wanda yake cikin tafiya yana da kwana 3 yana wannan, matuƙar bai haɗu da janaba ba. Idan mutum ya kusanci iyali, dole sai ka cire hufi ka yi wanka. In ka yi maholki, sai ka cire hufi shi ma ka yi wanka. Ya ku yan uwa, har yanzu yana daga cikin hikimar sanyi, za ka ga datti ya rage, warin dauɗa, mutane sun rage warin dauɗa, saɓanin zahi. In ga zahi ne yanzu za ka yi wanka, bayan awa 2 ko 3 sai ka ji kana buƙatar mi wanka, ko kuma yanzu jikinka fara tsami. To amma ga sanyi, sanyi na wanke dauɗa, shina kau da datti, sai ka kai kwana guda cikakke baka yi wanka ba, amma baka wari. Kaga wannan shi ma wata hikima ce. Yana daga cikin hikimomin sanyi shine yawan ibada. Yawan ibada. Ko bayan asuba an yi sallar asuba, zaka ga akwai ɗan lokaci mai ɗan tsawo kamin rana ta hito, saɓanin inga zahi ne. Inga zahi ne zaka ga lokaci bai da tsawo ƙwarai, rana za ta mi, za ta hitowa. Amma yanzu zaka tsaya kai azkaru mai yawa, rana ba ta hito ba. Sannan ka samu dama ka yi karatun ƙur'ani mai yawa. Sannan ka samu dama ka yi salati, ko kowane irin ibada za ka yi, za ka ga kayi mai yawa. Sannan daga cikin hikimomin sanyi, zunubai suna ragewa, don ba a dogon hira waje, ko ana yi, har dai in ya kama sosai da sosai. Wani ma da an yi sallar isha'i ya yi mi, ya shige. Amma ga zahi wani bai shiga gida inda iyali ne sai karhe 1, karhe 2. Wani ma garka yake bacci, sai an yi asalatu ya yi masallaci ya dawo sannan ya shiga wurin iyali ne. Saɓanin sanyi kenan. Ga sanyi kuma fa, ga sanyi kowa bai ɗaya ka inda ya ɓoye. Ya ku yan uwa, ga sanyi mawadata suna da babbar ganima, suna da babbar ganima. Ganimar da suke da ita shine taimakon mabukata. Saboda ga sanyi kowa na jin aka yana son aka hene su yi zahi, kowa na son ya je an ɗan ɗimami, ya ji abinci mai ɗan zahi-zahi. Saboda haka mawadata kuna da fursa mai yawa, ko dai ka yi abinci ka rinka hito ma yaranka da kuke zama tare da su duk inda kuke, a yi abinci a kawo, ko kuma ya zamo ka ɗibi ɗanyen abinci ka rarraba ma mabukata na kusa gare ka da 'yan uwanka na kusa da na nesa. Saboda wannan lokacin neman abinci yana karanta, wasu sana'o'i ba su tashi, ba su tashi saboda mi? Saboda yanayi na sanyi. Ƙaramin takadiri, ka tambayi masu harkar kayan sanyi, soft drinks, za ka ga wani ma dai shagon kamar ya mutu, ana dai nan ana zaman ta hankuri. Shi abin da yake so sai zahi ya zo, sannan ne sana'a shi za ta tashi. Shi kuma daga cikin hikima Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zamo nan an ɗan jiya ma nan kuma an ɗan jiya. Masu kayan harkar sanyi ga zahi suna ciniki, ba su dibin kowa da gashi.
In ko sanyi ya zo sai su girmama mutane, saboda mi bai dan ma suka yi ko abokan hira ba su samu. Su ko masu ciniki ga zahi, ga sanyi, su kuma an ba su nasu lokaci, su ma su yi ta yi kamin lokaci ya kare, su ma mi su ma sai su kwanta kuma su amsa. Wannan yake nuna maka Allah kaɗai shi kaɗai ne tsayayye ga kowane irin al'amari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kowane irin abu yana hawa yana sauka. Wannan saboda wani abu da ya faru ga sahabbai da ya shiga cikin damuwarsu. Manzon Allah yana da wata raƙuma ba a taɓa tsere mata ba, duk aka yi tsera su kuwa sai ta tsere, kuma tazara mai tsawo. Wani lokaci sai ga wani ba ƙauye ya zo da wani raƙumi daga ƙauye, sai ce ya zo a haɗa su kuwa da raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan raƙumi sai ya tsere ma raƙumin manzon Allah. Sai sahabbai suka rinka jin ƙaiƙayi cikin zuciyarsu, ya za a ce mutum ya to daga ƙauye kuma ya tsere ma raƙumin manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce kar ku damu, wannan Allah yana son ya nuna muku iko, babu wanda yake da cikakken iko sai wa? Sai shi. Ya ce duk abin da ya sama zai mi zai ƙasa. Kaga wannan gaba tana ɗauke da karatu mai yawa. Daga ciki, duk matsayin da Allah baka ko mukamin da Allah baka, ba kai ne na farkon da ka fara riƙe wannan mukamin ba. Akwai wanda ya riƙa kamin ka ko? Ina yake? Ina yake yanzu? Ba shi ba ne. Ofis ɗin ma bai isa ya shiga ba, kila shi ya buɗe ofis ɗin ba, amma yanzu ya ƙare nashi, wani ya shigo, bai isa ya shigo sai ma ya nemi izini. Ya ce da Allah ku haɗa ma 'yan labai in shigo, kuma shi ya buɗe ofis ɗin, nashi lokaci ya wuce. Kai kasuwanci ma da kuɗi kake zubawa, kana da kuɗin, kana da kayan, kana da sana'at, amma za ka kai lokacin da ba a sai gare ka, ka zube ba a sai gare ka. Sai dai 'ya'yanka in ka zamna na ha'ini ya ƙare, sai alhaji barka da lahiya kalau, ba ka yin ko na ce ne ko na hura ba ka samu. Amma da wani ɗanka ya zo ya zauna sai ka iske ana layi. To wai kaka an kai haka, a kai kayan expiring ne, ka ƙare. Shi yanzu shi yake nashi lokaci. Haka mace tana jin ita ce, ita ɗin ce na ɗan wani lokaci, za ta dawo da ko wanda bai kai ta daraja ba bai kusantarta, an ƙare da ita. Haka shugabanci, haka kuɗi suke, haka rayuwa take, haka lafiya take. In ka yi lafiya kamar ruwa, in ka yi ƙarfi kamar shari'a, za a zo ka zamo cikin raunin masu rauni. Abincin da kake ci kana jin sai wanda kake so, yau wannan abincin baka so ne. Wani yana can farfesun kifi yake so a yi kaza a yi kaza, yau an kawo maka sai ka ce ku jaye min shi can, yanzu na yara na. Mace duk kurinta ta sa takalmi masu dogagen nan, yanzu kuma sai ta ce ni dai ku samo min slippers, ban iya hawan waɗanga, lokacinta ya ƙare. To haka rayuwa take. Ya ku yan uwa, mu yi amfani da wannan lokacin da muke da shi, mu ribanci wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ribanci abubuwa shidda kamin wasu abubuwa guda shidda. Ka ribanci lokacinka kamin rashin lokaci. Ka ribanci lafiya kamin me? Kamin ciwo. Wani mai hikimar magana yake cewa bai dacewa ga musulmi ya zauna yana ci yana sha, yana da hankali da lafiya, bai neman makai ne kuɗin magani ba. Wata hikima ce, wai baka neman makanka kuɗin magani ba, kenan komi da ɗami za ka yi. To in ka yi ciwo ba kuɗin magani ba, bara za a yi maka, amma in kan nema ka aje fa. Saboda musulunci gaba ɗaya ya zo mana da tsari. Musulunci duk abin da ke so ya gaya maka. Tun daga Muharram ya ce maka watan 9 akwai azumi, watan 10 akwai bukin sallah ƙarama, watan 12 akwai bukin sallah babba, kuma akwai layya.
An faɗa maka ba faɗa ma ba? Matarka in kai aure da ta ɗauki ciki, an baka notice na wata 9. Wata 9 Allah ya baka notice. Dan nan zuwa wata 9 in dai gare da lahiya akwai mi? Akwai lalura gare ka. In aka haifi yaro, da an haife shi za a ce akwai notice na wata 1 da wata, shekara 1 da watanni zuwa shekara 2 za a yi mi? Za a yaye shi. Wani shiri ka yi? To haka rayuwar mutum take gaba ɗaya. Sannan don ka rasa wani abu, don ka rasa wani abu, kada ka yanke ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu, wata mahita, wata kafa ta cin abincinka da Allah zai dace maka guda face sai ya baka biyu. Duk lokacin da an ka yanke maka ɗaya, to yanzu biyu za a baka. Amma kakkai mamaki, akwai mi? Jarabawa kamin wannan biyu ɗin su zo. Shi yasa da kana cikin ciki kana cin abinci ta cibiya guda, da an ka haife ka sai aka baka mi? Nono guda biyu. Ka sha wanga, ka sha wanga. Amma da kana cikin ciki hanya guda gare ka, Allah ya yanke ta, sai aka baka nono guda biyu. In ka sha wanga ka jibe ma baka juya nan, yanzu har arziki ya yawaita kenan. Aka zo aka yanke maka shan nonon nan, sai aka buɗe maka ƙohohin komi ka ci. Yanzu nono ɗaya aka yi da ka sha, shi ɗaya ka baka lahiya, matsala za ka samu. Amma da aka hana ka nono da ƙarhi, aka ce ba a ƙara baka, sai ka sha kunu, ka sha hura, ka ci tuwo, ka ci ƙosai, ka ci nama, ka yi kwaɗai, ka yi mi, ka yi mi. Lokacin da ka hita ƙarƙashin iyayenka, su ka samowa sai sun baka, sai abin da suka so za su baka. In ƙarfin ka kai fa, abin da kake so za ka ci. To haka rayuwa take. Ya ku yan uwa, mu ƙara gode ma Allah subhanahu wataala. Allah ka ƙara gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka ƙara gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantar ta. Wannan sanyin da zai shigo, Allah ka sa mu ribance shi. Allah ka sa ya zamo sanadiyar tsiran mu da shiga aljannan mu. Allah ka sa ya zamo sanadiyar watar arzikin mu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu. 'Yan kasuwanmu da a cikin matsaloli Allah ka walwale su duk inda suke. Musulmi 'yan kasuwa da suka shiga cikin tangarɗa, Ubangiji Allah ka walwale su. Waɗanda a tsare Allah ka kuɓutar da su. Waɗanda suke na matsayi Allah ka sa su yi amfani da matsayin su taimaki addini. Waɗanda suke asibitoci da gidaje ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Idan kuma cikawar ta zo a cikin wannan yanayi, Allah ka sa su cika da imani. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.